To a wannan lokaci da mutuwa ta cika da shi, abin da yake cewa: Rabbirji'uni, ya Allah ka mayar da ni duniya, la'alli a'malu salihan, mai yiwuwa na zan aikata aiki na ƙwarai, wataƙila zan yi aikin ƙwarai, fi ma tarakto, ga wancan sakaci wanda ni a duniya. Allah ta'ala ce kalla, wannan wato kalma ce kalmatu rada'un wa zajar. Kalla inna kalmatun, lalle wannan kalma ce kawai, magana ce, huwa qailuha, wanda faɗinta yake yi ƙarya yake. Wani malamin tafsiri Zaid bin Aslam yake cewa lalle babu makawa duk wani azzalumi lokacin mutuwa ta yi sai ya faɗi wannan kalma, ya ce rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, ya Allah ka mai da ni duniya, wataƙila in aikata aiki na ƙwarai ga wannan sakaci da ni. Wata fassara malamai suka ce wannan kalma wadda ya ambata da aka ce wa ƙa'iluha, a magana ce kawai ya kai ta ƙarya, magana banza, ko an mai da shi duniya bai aikin ƙwarai. Shi na wani wuri Allah ya ce walau ruddu.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce walau ruddu, akan kaddarawa da an mai da kafirawa a duniya ko waɗanda suka yi watsi da umarnin Allah don su gyara, Allah ce la'adu limanuhu anhu, da sun koma ga abubuwan can da an kai musu tsawa gari game da su, da sun koma ga anin nan da an kai, da sun aikata. Allah ya ce innahum lakazibuna, lalle ƙarya ta suka yi, ko an maishe su duniya akan kaddara gyaran komi ba su. Shine ga wata fassara Imamu Qatada yake cewa lokacin da bawa ya buɗe baki ya ga kanshi a barzan wanda aka kafire, ya ga an nuna mai azaba ta barzahu, to lokacin nan zai cewa rabbir ji'uni la alli amalu salihan fi ma taraktu. Sai Allah madaukin sarki ya ce a kalla, lalle ba haka ba, kazzabta, ƙarya ne kake yi. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye domin a nisance da na sani. Allah shi raba mu da ita. Sai Allah ya ce wa min wara'in barzakhun, sannan kewaye da talikai akwai shamaki, ila yawmi ba'athun, har zuwa yinin da ake tayar da su. Malaman tafsiri su fassarori da dama wanda ma'anar yana koma ga abu guda. Wani malamin tafsiri yake cewa wato barzakhu ɗin nan wato ana nuhin makabarta, domin ita makabarta ba duniya take ba, ba ta cikin duniya, sannan kuma ba lahira take ba. Don haka wa min wara'in barzakhun, kewaye da ainihin talikai akwai shamaki, shine wannan kabari. Don haka waɗanda ke cikin kaburka ba su a duniya, domin mutanen duniya suna ci suna sha, sannan kuma ba lahira ba ce. Akwai riwayoyi da dama game da al'amari na barzaho. Muna roƙon Allah shi muna sauƙi. Don haka a rungumi ayyukan ɗa'a. Shi na Aisha take cewa halaka ta tabbata ga ma'abuta saɓon Allah a cikin abora, domin mace zai da kuname za su ainihin lulluɓe su. Menene gaba?
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allahu akbar. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu yi ta ayyukan ɗa'a domin samun dacewa alƙiyama. Duk wani abu wanda za mu yi na alkhairi mu yi cikin wannan rayuwa ta duniya: sada zumunta, bidan ilimi, kyautata haƙƙin maƙwabtaka, yin ƙoƙari a bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ya ce fa idza nufika fi suri, lalle an kai busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum, babu dangantaka a tsakanin mutane. Yawma idin, wannan yini na alƙiyama, wala yatasaaluna, sannan mutane ba mai tambayi ina dan uwana yake. Wannan in mun duba cikin abin nan suratul ma'arij, ayoyi ire-iren waɗannan sun zo. Aka ce lalle a wannan yini yawaddul mujrimu yawma idhin law
يبصرونهم يود المجرم لو يفتري من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه.
Allah ya ce lalle yubasarunahum, ana nuna ma mutane junansu. Yawaddul mujrimu, ranan nan wanda an mushriki yana gurin law yaftadi, da zai fansa, bibani, da ƴaƴansa, wato saboda azaba ta wannan yini. Wa sahibati, ko yana iya ba da mata tai, wato wa akhi, da kuma yan uwansa. To wannan alƙiyama kenan. Shina wata riwaya Abdullahi dan Mas'ud yake cewa in an kai busa a cikin ƙaho, lalle babu dangantaka tsakanin mutane. A wannan lokaci mutum ka gurin yana da haƙƙi akan ɗansa, yana da haƙƙi akan matarsa, ko da ɗan kaɗan ne, don ya san zai amfane shi. Alƙiyama kenan, ba dangantaka. Wannan ya sa na tuna abin da ya faru wato lokacin rayuwar tabi'ai. Akwai wani tabi'i daga cikin tabi'ai wanda ake kira Dawus bin Kaisan. To ya je ibada a Ka'aba, sai ya ga wani bawan Allah mutumin kirki wanda yana cikin Ahlul Baiti, wanda ake kira Aliyu bin al-Husayn. Sunan shi Aliyu bin al-Husayn, amma yana da laƙubba kyawawa, ana kiransa Zainul Abidin. Ana kiran wannan bawan Allah Al-Mahdi, ana kira ne As-Sajjad, domin yawan ibadar shi, yana yawan ruku'i da sujuda. Don haka akwai tawadu gare shi. Da an gane shi a kira shi ya Al-Mahdi, sai ce wa antum mahdiyuna ilayhi insha Allah. Suna kiran shi Al-Mahdi ila alkhair, mai nuni zuwa ga alkhairi. Sai ce wa antum mahdiyuna ilayhi insha Allah, kuma kuna nuni ga alkhairi in Allah ya so. To wannan bawan Allah ya je yana ibada, yana cikin Ahlul Baiti. Sai wannan tabi'i ya gan shi, ya ga ya tsorata, ga taƙawa, ga khushu'i ya bayyana. Ya kusance shi ya ce ya kai dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, na ga ka irgita, ka tsorata, akwai darajoji guda uku a wurinka waɗanda ke amintar da kai ga jin tsoro. Na farko, kai dai ɗa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu kuma, ceton kakanka ya tabbatar ma. Na uku kuma, akwai rahama Allah. A lokacin yake cewa ka saurara, inna intisabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam la yu'minuni min al-khawf. Wallahi dangantaka ta wadda ke gare ni, zumuntar da a tsakanina da manzon Allah, ba ta amintar da ni ga jin tsoro. Yace wa inni sami'tu Allah yaqul, don na ji Allah yana cewa da mala'iku da mutanen kirki, annabawa, manzanni, auliya'u, shuhada'u, siddiƙai, Allah yana cewa wala yashfa'una illa liman irtada.
ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Yace na ji ceton manzon Allah gaskiya ne, amma lalle ceton nan na manzanni da sauran mutanen kirki, Allah ya ce wala yashfa'una, ba su ceton kowa wajen alkiyama, illa liman irtada, sai wanda Allah ya da a ceta. Mun gane ma'ana ko? Don haka ina waɗanda ke roƙon ceto ga kabora, ina masu roƙon waliyai waɗanda ke roƙon kabora ceto? An ɗauki waƙa ta 'yan dambe Da 'yan kokowa ana roƙon Allah da ita, suna cewa ko la'ira wata ala ce sa su aljihun shehu. Wa kwaɗa ma shehu na tashi da aljihai ko wani shehu. A ranar nawa Annabi Ibrahimu ɗaya zai tashi da tundari, babu wani wanda zai tashi da tuwaki. To amma kuma sai aka samu ɓata garawa suka ce ku yi abin ku, duk abin da za ku yi ku yi, domin za a kaɗa ku aljihu na shehunai, ko wani shehi zai tashi da aljihu abin nan 70,000, ko wani aljihu shina ɗaukan mutum 70,000, a kai ku aljanna, a kai ku aljanna kamar an watsa goro. Kaga wannan ƙarya ce. Mun gane ma'ana? In kowane shehu yana akan wagga magana banda Sheikh Usman bin Fodio. Ko san ɗan Fodiyo malami ne na sunna, don shi na aka samu shehunan ɗariƙa, 'yan bayan ɗariƙa suna suka mujaddadi ɗan Fodiyo, suna cewa jihadin da mayi bai kai zuru ba. Ka kusan dai wagga magana ga ta nace, Allah ka shiryar da mu. To ya ce don haka ba su ceton kowa sai wanda Allah ya yarda. Sannan na biyu kuma yake cewa a ceton manzon Allah tabbas gaskiya ne, amma baya ceton kowa sai wanda Allah ya yarda. Sannan na biyu kuma akwai rahmar Allah. To ya sani inna rahmatallahi qaribun.
إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Lalle rahmar Allah makusanciya ce ga masu kyautata aiki. To daga cikin hujjojinsa yake cewa Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa fa idza nufika fi suri.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Yace zumunta ta da manzon Allah ba ta amintar da ni ga jin tsoro. Don Allah ya ce fa idza nufika fi suri, lalle in an kai busa a cikin ƙaho, fala an saba bainahum, ranan nan babu dangantaka tsakanin mutane, babu wani dan uwana na kana gani ne ya gane ka, ka gane, ka liƙa da gudu ya liƙa da gudu. Wala ya tafa'aluna, sannan ba mutane ba mai tambayar ina wane yake. Sai Allah yake cewa al'amarin daga ayyuka yake. Sai Allah yake cewa faman
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce waɗanda ma'aunayyan su da yi nauyi, ayyukan alkhairi sun karin jaya ainihin alƙiyama, to fa ula'ika, waɗannan, humul muflihun, su an masu rabu. Allahumma ja'alna minhum. Don haka a yi ƙoƙari jama'a a nemi ainihin rabo. Alkhairi yana nan tattare ga biyar sunnan manzon Allah. Mun gane ma'ana? Biyar tauhidi da sunna shine alkhairi. Shari yana nan ga rungumar shirka da ainihin bid'a. Shi na ɗan Fodo yake cewa tabban liman ya abattiba'u dariqihi ya dura kurbati huna wa kaza gadi. Ya zama wajibi ga duk wanda ya ƙi biyar karanta manzon Allah nan duniya sai ya yi baƙin ciki har ma gobe alƙiyama. A karanta Alƙur'ani ya ce an ɓata, a karanta hadisan manzon Allah ya ce an ɓata. Baƙin ciki yakan iya ji ana wa'azi. Mun gane ma'ana? Musamman 'yan alhaƙiƙa. Ko san mugunyar ƙwarayar da mecece mugunyar ƙwaraya ɗariƙa? Wallahi da baya ta rarrawo Sokoto da babu ta. Sunnan manzon Allah da tauhidi suna suka mamaye Sokoto da arewacin Najeriya. Ana nan ana nan, bargurbi kayan banza sun ka taho da abin banza sun ka laƙana mutane. Akwai waƙe-waƙe waɗanda suka yi, magabatanmu sun san da waɗannan waƙe-waƙe, an karanta an rubuta. Saboda baƙin cikin karantarwa ta sunna wadda ɗan Fodo ya yi, sai waɗannan mutane suka yi waɗannan baituttuka. In munkiri ya girma ya yi kututturu, ya tadda hanci ba a bashi bayani. Duk mai ɗariƙa wadda ba ta ubanmu ba, ko sunansa shehu ya zo shehun iska, Shehu ɗan Godo na sun ka ce ba ɗan iska. Lokacin nan Sardauna miƙe ya ware namijin dance, An ka aika da nan har birnin Magaji, an ka roce wuraren da suke zama suna abubuwansu. Don shi na duk wani ɗan bid'a baya ƙaunar Sardauna. Mun gane ma'ana da mallamin Sardauna wane ne? A Shek Abubakar Mahmudu Gumi. Don haka wallahi a bi Alƙur'ani da sunna, mazhaba kowa ba dole ta ba, ƙungiyar kowa ba dole ta ba, amma abin da a dole biya Alƙur'ani da sunna. Mun gane ma'ana? Kuna jin malamanmu ko da Hausa sun kira mu ga sunna. Mai son ta'ala ana so ne mu soci ƙwarai, mai son iyayye ana so ne mu soci ƙwarai. Sunna ta Annabi anya ta a san ta ƙwarai, ko wadda ta ya amfana wallahi. Kai da zai an ce ma ga abin da ya Alƙur'ani, ka san ba shiryan manzon Allah ba ne. Mun gane ma'ana? Kana jin batattu ga sunan, musamman 'yan alhaƙiƙa a cikin ɗariƙa ko alhaƙiƙa take. Mun gane ma'ana? Waɗannan 'yan alhaƙiƙa abin da aƙidar su nasoshi ayoyin Alƙur'ani ba su nuni zuwa ga ilimi, ba su nuni zuwa ga yaƙini. Haka nan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su nuni zuwa ga ilimi ko zuwa ga yaƙini. Mun gane ma'ana? Don shi na a kawo ayar Alƙur'ani ka ji sun masanta, a kawo hadisi ka ji sun masanta. Kana jin wani ruɗaɗɗen tsoho abin banza, hadisin manzon Allah yake gitta ma kayan shi musai. Ina hadisin nan wanda Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta? Hadisi ne ingantacce wanda manzon Allah ya ce: yanzu rabbuna tabaraka wa ta'ala fi kulli lailatin min as-sama'i as-sabi'a ila as-sama'i dunya. Ko da dare Ubangijinmu mai girma da buwaya yana sauka da sama ta bakwai zuwa wannan sama ta duniya, yana cewa ina mai biɗar arziki in bashi, ina mai neman gawara, ina mai biɗar tsari. Mun ka waye gari kana ji wani tsoho cikin gigita yana gitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce in kace haka to wace asuba? Asuba ta America daban, ta gaba daban. Mun gane ma'ana? Don haka duk wanda ke gitta makarantar manzon Allah ya alaka. Ga kunan muna ji ga rediyon ga na Sokoto ansa da sauran FM FM, wani ruɗaɗɗen profesa yana cewa to ita cota ai ta yi Makka saboda Makka kowa da kowa, ita ko cota duk waliyai na. Waɗanne irin waliyai na a cota? Kana da hankali, Prof? Kana da hankali? Makka da Madina waɗanda an ma faɗin wa'ayi, Makka wata yi Madina. Duk duniya babu garin da aka man Makka, domin aikin hajji kakaf garin Makka aka yi ne, ko ana yi ne Madina? Akwai ƙwayar aiki guda na hajji wanda ake yi Madina? To ka san cota ta yi Makka, tsohon banza, ka ƙi zuwa cota. Ana ɗaukar kuɗaɗe, ana ɗaukar kujeri na ƙin bayan Allah ana baka, ka zo Makka ka yi wawan banza tun da cota ta yi Makka. Sannan ka san cota ta yi Makka, ka ƙi kabbarta sallah ka ribi cota. Aya nawa, sura nawa ta sauka a cota? Wa'ayin Alƙur'ani shekara 13 ya kashe yana sauka a cikin garin Makka, sannan 10 a garin Madina. Alƙiblar musulmi Ka'aba tana ina? Tana Makka. Don haka ga sunan batattu, waɗanda mutanen cota, waɗanda mutanen ainihin Kaula. Kaga amma Ahlus sunna yayi magana da hadisinsa da ayoyin Alƙur'ani da hadisai da ijma'i, sai a tara mai tsayin banza, tsayin mushrikai, a ce su kalubalance shi. Daga cikin tsayin banzar da an ka tara mai Sheikh Musa Ayuba Lukuwa, wani tsohon banza ya tambayi, shin wa a shugabanka? Yace Abubakar As-Siddiq. Ni tsohon banza ya ce shi bai san shi ba. Ka tabbata tsohon banza kai, abba ka san Abubakar ba. Kai mun sani ko cikin Kiristoci da fegan fegan akwai waɗanda sun ka san rawar da Abubakar ya taka game da addinin Musulunci. Mun gane ma'ana? Ga anan kana gani, ga maƙiya sahaba, kuna gani cikin wayoyi, wani ƙiri-ƙiri cikin tsayin banzan Najeriya ya buɗe baki ya ce Abubakar ɗan wuta na la'ananne na. Kama aka yana magana kamar yadda nake yi, sai wani almajiri ne ce baka wa Allah gaggawa ba mallam? Ya ce bai wa Allah gaggawa ba.
Duk abin da yake da hujja ta a duba cikin Jaza'u A'da'ullahi fi Zahra fi Darid Duniya na Almaharani. Kai cikin mutanen kirki masu albarka ka taɓa jin Maharani? Abubakar As-Siddiq, wanda masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi na an kawo waɗannan kalmomi. Sannan akan ni waɗanga mutane sun yi tarayya ga su da shirka da ɓata, ba a kiransu a zauna. Sai wa a kira? Sai malamin sunna don a turmuji sunna. Mun gane ma'ana? Yanzu wanda ya ce ta yi Makka, don mi da ba a kira ne a ce ka hujja tai? Don mi? Don saboda da wasu rawunna na gargajiya da wasu kujeri na siyasa, mutanen suna waɗanda kai musu cibbace cibbace. Mun gane ma'ana? In ahli sun Allah ya tsare ahli sunna don waɗa malamin kura goma banda fata waɗani Allah ya kare kihi daga kaska. Don haka in ka ji tusa sai jaki. Don haka a biɗi ainihin guzuri jama'a, sannan mu roƙi Allah ya kama muna riƙo da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Mu roƙi Allah, don sai Allah ya maka rahama kaka riƙo da ita. Shi na Malam Abdullahi cikin Madiyatu Zadi ilal Ma'ad yana addu'a, yana roƙon Allah, ya ce: rahama ka rahama ka ya man qaddana wa ala ya man bi udi makani laysa yansani ya khaliq al khalq ya man la sharika lahu ya man ta'azam fi mulki wa sultani in lam yakun minka tawfiqun yusaiduni ma kuntu arifu islami wa imani. Don haka mu bi Allah ya sa mu dace. In Allah ya datar da kai, ka roƙi Allah ya karɓa maka, sunna in ta inganta za ka yi riƙo da ita ko da za a kashe ka. Mun gane ma'ana? Ka yi mamaki malamin sunna ya yi fatawa da sunna, gari ya rikice, jiha ta rikice, ƙasa ta rikice, da hujjoji ne cikin Alƙur'ani, da hujjoji ne cikin hadisan manzon Allah, ga ijma'i, a tara mai tsakin banza ɗan iskan ƙasa su ƙalubalance shi. Kuma waɗanda za a tara ma waɗanda suna da abin da ya Alƙur'ani. Shi na ni mamakin wani mallamin izala, yau na gunkin mutane zai faɗuwa ya yi musai ka roƙa mai aljanna. Kana aikin mi ya uwa ni ce ka roƙa cikin izala? Ka je o ya je o ya kaɗa ma kaulasan, ya kaɗa ma ubanka kaulasan. Amma don kana mugun malami, mugun ɗan bariki, ka zo kana roƙon mai aljanna, ka ci amana izala, ka ci amana sunnan manzon Allah, ka kunyata ahli sunna. Shi ne sa kaga mu wallahi sunna mu sunna ta tsakani da Allah, ba sunna ƙungiya ta ba. Abin da yasa kaga suna wannan, kan fito kamun kawa ko da ɗan wani abu wajen manyan waɗancan a hana musu. Mun gane ma'ana? Don haka duk wanda ya roƙan ma wanda ya san yana akan shirka gawara, wanda abin da ya alƙur'ani gawara, ka sani ɗayan biyu: ko dai shi a shirye ya kai a ɓatacce, ka riƙe hanyar da ya riƙa, ko kana akan shari'a ka yi mina'ici, ka yi ridda, ka jaddada kalma, ka dawo cikin addinin musulunci. Don Allah yana cewa ma kana almu'minuna wa ma kana almu'minuna ay yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Allah ya ce ma kana lin nabi, bai yiwuwa ga annabin Allah, wallazina ma'ahu wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su neman ma mushrikai gawara, min ba'da ma tabayyana lahum annahu ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su waɗannan mutane na ƴan wutar jahima. Wani irin bayyana? Sun mutu akan kayanci. Duk wanda ya mutu shina da abin da ya alƙur'ani, ya mutu akan kayanci. In kuna biya hanyar sahabbai, ku bi hanyar sahabbai. Shi na Allah ya jinjina wa sahabbai a cikin Alƙur'ani, yake cewa can cikin Suratul Mumtahana, ayan nan alal makana ita ne ita.
Inda Allah yake cewa:
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم.
Ba ita ba, la tajidu qauman.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
wa rasulahu. Istabir ulaika.
أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Wato shi na in kana mamaki, ka yi mamakin wanda ya ce sunna ya kirkire ta da tauhidi, amma kuma ya zan muna bara ko muna karuwa. Har yau ka taɓa jin yan bid'a ɗin nan mallamin sunna ya mutu ko roƙon mai gawar Allah? Don mi sun iya shirka su da bid'a su, ba su iya mina'ici ba. Amma ku ko ku mina'ici kun ka iya. Allah yake cewa la tajid qauman, ba ka taɓa samun mutanen da yu'minuna billahi, suke yin imani da Allah, wal yawmil akhir, da yinin ƙarshe, yuwadduna man ada Allah wa rasulahu, ka cimma suna soyayya da wanda ya ƙi Allah da manzonsa, walau kanu aba'un, ko da ubannin su na ƙi Allah suna barin su. Wannan aka ce ya sauka ga Abu Ubaida bin Jarrah ranar da aka yi yaƙin Hunaini, da kai ne kashe ubane, kuma dan aljanna na. Don manzo Allah ya ambata wa Abu Ubaida fil janna, yana cikin asharatul mubashirin bil janna. Mun gane ma'ana? Aw abna'ahum, ko kuma ƴaƴansu. A ranar nan Abubakar As-Siddiq yayi bidan Abdurrahman, ya kashe Abdurrahman, Allah ya kare Abdurrahman a shaidar bai musulunta. Aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko danginsu. Umar dan Haddabi ya nemi ƴan uwa ne a ranar nan ya girbe. Allah ya ce ulaika, waɗannan, kataba fi qulubihimul iman, suna Allah ya rubuta imani a cikin zuciyarsu, wa ayyadahum bi ruhin min, ya karwaye su da rayuwa ta daga gare shi. Menene gaba? Wa yudkhilun alqiyama, Allah zai shigar da su jannatin, aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu suna gudana a cikinta. Menene gaba? Khalidina fiya, suna madawama a cikinta, abada, har abada. Ulaika, waɗannan, hizbullah, su ne rundunar Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Lalle ƴan rundunar Allah, rundunar Allah su ne masu samun nasara. Don haka ka yi tsayin ka tauhidi da sunna, amma kana bara kana karuwa, ahli sunna ya mutu ka roƙa mai ga'ora, gunkin yan bid'a ya faɗi ka roƙa mai ga'ora, ƙarya kake yi, ba ahli sunna kake ba. Ga littafan mutanen ga wanda ya leƙa ya gani, ga abubuwan da suke faɗa ga bakunansu, kana ji sun faɗa suna da addu'ar da ta yi alƙur'ani, ga maganganu na ridda suna itowa ga bakunansu. Kun sani duk mushrikan duniya iya sun ka jingina ma Allah, amma waɗanda ka'irawa uba sun kawa Allah, sun kiɗa sun jinjina. Kuma wanda ya wagga waƙar ya ce Barhama uban Allah shina nan raye kina yawo. Mun gane ma'ana? Don haka kafirawan duniya iya sun ka jingina ma Allah, ku ko na ƙasar mu akan manyan kayarai kuke, uba kun ka jingina ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da waɗancan da jingina mai iya da ku duk ɗai, ka'ircin ku ya ma ina waɗancan. Don waɗancan ka'ircin su bai kai ga su ce Allah na da uba ba, amma da kun ka gumre ku ko kun ka ce haka. Don haka ku riƙi sunna, ita kaɗai ta isa. Tauhidi da sunna. Wallahi duk wata ayya da ka sani saɓanin sunnan manzon Allah tana da abin kunya lulluɓe da ita. Ga littattafai nan na banza an rubuta masu ne sunna.
Kana jin wani daga cikin gumakansu ya ce qad mannani bil ilmi wat tasarifi in qultu kun yakun bila tawani da annani khalifatu Tijani. Ina ganin sakatar lokaci yayi ko? To sakatar ya gaya min lokaci yayi, nan zan dakata. Insha Allah kowane lokaci a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa zai zo ya ainihin ansa tambayoyi ko shi wa'azi, in kuma wani mai wa'azi na nan tsakani zai yi. Muna roƙon Allah ya saka mu wannan dattijo da mahimmancin alkhairi, domin shekarun da ya yi yana da'awa, to duk wani yaro ɗan shekara 30 ko 40, to shekaru ne ba su yi warin shekarun da'awa na Sheikh Musa Ayuba Lukuwa ba. Irin Albani ne, irin Albani ne, irin Sheikh Idris Bauchi, in sunna ta inganta ba a kwana. Kuma haka ake so. Ya manzon Allah zai ce ka jaye ƙaunin manzon Allah ka kawo maganar wani? Wani malami yake cewa da an ka ara rijali wa qawlin wa qawlu rasulullahi azka wa ashrahu. To haka muke, in hadisi ya inganta muna nan, ku ban mu nan. In kowa ya sai mu riƙe abin mu. Abin da ke cewa wannan dattijo Allah ya ƙara mishi la'iya ga jikinsa, mu ma hakan. Ubangiji Allah ka ji kan iyayenmu da suka gabata da duk ahli sunna inda suka cika. Ko sannan gida ne na ahli sunna, su Malam Bello Anguwar Rogo da sauransu, ba su dai da iyaka. Allah Ubangiji ka saka musu da alkhairi, mamata Allah ka ji kansu. Allahumma ighfir lana wa liwalidina, Allahumma ighfir lana wa liwalidina, wa ighfir li shaykhain al-jalilain wa huma Abu Bakarain, الشيخ أبو بكر محمود قمي والشيخ أبو بكر جيرو أرغونغو والشيخ أبي يا قورا، وإيانا وللمسلمين جميعا، والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, barakallah. Mun saurari nasiha daga bakin Malam Hassan Babangida. Ina roƙon Allah ya ƙara mana da alkhairi. Allah ya